Yau abin da kutubar mu take bayani akai shine dangance da maganar Allah da yake cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane gaba ɗaya, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Allah ya ce lalle mu muka halicce ku min zakarin, daga wani namiji, wa unsa, da kuma wata mace, ma'ana Annabi Adam da kuma Hawwa. Allah ya ce waja'alnakum shu'uba, muka sanya ku yanki yanki, jama'a daban-daban, wa qaba'ila, muka halicce ku ƙabilu daban-daban, lita'arafu, abin da ya sa muka yi muku wannan don ku san junanku. Allah ya yi mu mutane da suke ɓangare daban-daban, ƙabilu daban-daban, launuka daban-daban, harshenmu daban-daban, lita'arafu, Allah ya ce don ku san junanku. Amma inna akramakum, mutum mafi karamci da daraja daga cikinku, atqakum, shine wanda ya kowa jin tsoron Allah. Ma'ana wanda ya yi wani daga cikinmu, wanda ya yi kowa daraja, ya yi kowa karamci da kima a wajen Allah, shine wanda ya yi kowa jin tsoron Allah. Allah ya ce lalle Allah madaukakin sarki Ubangiji ne wanda yake mai ilimi, kuma yana da labarin duk abin da mutane suke aikatawa. Wannan aya, ya ku yan uwa musulmai, aya ce mai girma daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, wadda a cikinta tana bayyanar da hikima ta Allah maɗaukakin sarki da ya halitta mutane daban-daban, yankunansu daban-daban, launinsu da ƙabilunsu daban-daban. Sannan a cikin wannan ayar akwai ababe na tarbiyya waɗanda suke tsalkake rayukan mutane, su yi musu tarbiyya ta gari, ta yadda za ka san da cewa kai ɗan adam ne kamar sauran 'yan adam, ba wanda ka yi ko wanda ka ɗara saboda ƙabilarka ko launinka ko yarenka. Kaɗai kana iya ka yi mutum ne idan ka yi shi tsoron Allah. Da haka wannan ayar tana haramta muna ƙabilanci, kuma wannan ayar tana zargin ƙabilanci, kamar yadda wannan aya tana haramta muna mu musulmai mu dinga tantance junanmu, ma'ana mu zamanto mu tantance su wane, mu ware su, mu ce ai mutane wanda ba su da kima, ba su da daraja, ƙabila su ba ƙabila ba ce. Mu zamanto muna fifitar da kawunanmu akan sauran 'yan uwanmu musulmai, saboda mutane dukkansu asulinsu guda ɗaya ne, kowanne daga cikinmu. Matukar ɗan adam kake, to da Annabi Adam da Hauwa su ne asulinka. Shi kuma Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya halicce shi ne daga ƙasa. Da haka dukkanmu gaba ɗaya, da waɗanda suke da farar hwata da masu baƙar hwata, da dukkan nau'ukan yankunanmu da ƙabilunmu da yarenmu, asulinmu yana koma ne zuwa ga abu ɗaya wanda shi ne ƙasa. Da haka babu wani mutum wanda ya yi wani daga cikinmu sai dai wanda ya yi ɗan uwan shi jin tsoron Allah. Shi yasa Allah ya gayi cewa inna akramakum indallahi atqakum. Sannan ya koyi wa musulmai mu sani cewa ƙabilanci sunna ce ta Iblis, hanya ce ta Iblis. Farkon wanda ya dasa ƙabilanci a cikin al'umma, farkon wanda ya kiran mutane ya nuna bambancin ƙabila, ya nuna bambancin asuli, ya nuna bambancin launi, shine Iblis la'anahullah. Yayin da Allah madaukakin sarki ya yi mai umarni cewa ya je ya yi ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya je ya yi mai sujada, ya ce ma annabi, yake ce ma Allah madaukakin sarki, ni ba za ni ma Annabi Adam sujada ba saboda asuli na yahi asulin Annabi Adam. Dan ni ka halicce ni ne da huta, shi kuma Annabi Adam ka halicce shi ne da laka. Da haka duk wanda yake ganin ni asuli na yahi nawa ne saboda ni launi na kaza ne, ko dan ni dan kabila kaza ne, ko ni dan dan yare kaza ne, to wannan mutunan ya ɗauko wannan karatu ne da wannan aƙida daga shedan. Shedan shine ya yi ƙoƙarin ɗora mutane akan wannan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar yake ba da labari, a hudubar da annabi ya yi ranar da ya buɗe garin Makka da kuma ma a cikin Hajjatul Wada, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan huduba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce ma sahabban shi, ku sani cewa lalle Allah ya korar muku da tinƙaho da girman kai na mutanen jahiliya. Abinda mutanen jahiliya suke a kai na girman kai da nuna isa da nuna cewa ni nahi kowa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya kawar ma wannan al'umma da shi. Sannan irin buga ƙirji da mutane suke yi da ubanninsu cewa ni ne wane ɗan wane ɗan ƙabila kaza, Allah ya tunkuɗe ma al'umma wannan. Sai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, su mutane kashi biyu ne, ko dai mutum wanda mai ɗa'a ne yana bautar Allah, mutum ne mai karamci mai jin tsoron Allah, yana da girma da kima a wajen Allah, ko kuma ka samu mutum wanda yake fajiri ne, shaƙi ne, walaƙaitacce ne, ƙasƙantacce ne a wajen Allah. Da haka mutane wannan shine ma'aunin da ake auna su da shi, ko dai ka zama mai jin tsoron Allah, mai bauta ma Allah, mai ibada, sai ya zamanto kana da daraja a wajen Allah, ko ka zamanto fajiri, shaƙi, to wannan kuma sai ka zamanto walaƙaitacce a wajen Allah. Amma ma'auni da ake auna mutane da shi ba shi ba ne kai ɗan wace ƙabila ce, ko kai ɗan wane yanki ne, ko kuma kai menene launinka, ko kuma kai menene yarenka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan ku mutane gaba ɗayanku daga Annabi Adam kuke, Allah kuma ya halicci Annabi Adam ne daga ƙasa. Da haka ya ku uwa musulmai, wannan ita ce tarbiyya ta addinin musulunci, wannan shine karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka musulmai ba su da wata tuta ko wata ƙungiya ko wata alama bayan addinin musulunci. Duk tutar da aka ɗaga wadda ba da sunan musulunci ba, tuta ce ta mutanen jahiliya. Duk drapeau ɗin da aka kaɗa ko ƙungiyar da aka kawa ba da sunan musulunci ba, sai don nuna bambancin mutane, wannan ƙungiya ta 'yan ƙabila kaza ce, wannan ƙungiya ta masu maganar yare kaza ce, waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne na sharri masu raba kanun al'umma, su haddasa ƙiyayya da fitina tsakanin al'umma. Shi yasa musulunci bai yadda ba a kawa wata ƙungiya ko kuma a kawa wata tuta, drapeau, da sunan wata ƙungiya, ma'ana da sunan wata ƙabila. Kamar a samu waɗansu daga cikin ƙabilu su ware su koma gehe su kawa ƙungiya, su sama ƙungiyar sunan ƙabilarsu, su ce wannan ƙungiya ta 'yan ƙabila kaza ce. Kawai irin waɗannan ƙungiyoyi yana raba kanun musulmai ne, yana raba musulmai ne, saboda a lokacin da aka buɗe wannan ƙungiyar, ita wannan ƙungiyar ba ruwanta da duk wani musulmi sai in ɗan ƙabilar kake. Sannan ba ta tattara kowa sai waɗanda ke jin yare kaza ko masu launi kaza ko masu aƙida, ma'ana ko kuma masu irin ƙabila kaza. Saboda haka duk wata ƙungiya ko wani taro wanda za a yi da sunan ƙabila, duk wata ƙabilar da ba ita ba, ba ta shiga cikin wannan taro, wannan ƙungiyar ba ta taimaka mata, babu ruwan wannan ƙungiya da waɗansu mutane sai 'yan ƙabilar su. Wannan taruka ne da ƙungiyoyi ne masu raba kanun musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je ya yi yaƙi aka kashe shi ƙarƙashin makabniyar tuta, yana kare asuli ko kuma yana kare ƙabilanci, yana kare ƙungiyanci, idan mutum ya mutu irin wannan mutuwa, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, mutum ya yi mutuwa ta mutanen jahiliya. Da haka ya kai ɗan uwa musulmai, ya kai ɗan uwa musulmi, ka shagaltar da kanka a wajen ka ga mi za ka yi wanda zai baka gida aljanna. Ka shagaltar da kanka a wajen ka ga ka gyara kanka, ka gyara alaƙarka da Allah, ba wai ya zamanto gwagwarmayar da kake kana yi ne kan ƙabilanci, ko gwagwarmayar da kake yaya za ka yi ka tozarta ƙabila kaza, ko yaya za ka yi ka dasa ƙabilanci a cikin al'umma. Idan mutum ya zamanto wannan shine aikin shi, to babu ko shakku shedan ya zan jagoran shi. Haka kai kullum ka zamanto tunaninka yaya za ka yi ka haɗa kan musulmai ka maida su tsintsiya maɗaurinki ɗaya, yaya za ka yi ka albarkaci al'ummar musulmai ta hanyar kawo musu ababen da suke masu unhwani. Ya kowa musulmai, mu sani cewa addinin musulunci ya bayyanar muna cewa Allah babu ruwan shi da launinka, saboda dukkan mu Allah ne ya halicce mu. Da haka Allah baya kallon launinka ya ce kai ne ka yi kowa, baya kallon jikinka kai baki ne ko hori ne ko gajere ko dogon mutum, don wannan Allah ya baka aljanna. Wannan duka ba su ba ne Allah yake kallo. Allah yana kallon wani aiki ka aikata, Allah yana kallon zuciyarka ne, kana da imani ko baka da. Ba abin da yasa kuka ga Allah ya halicce mu yankuna daban-daban, ya yi mu launukan mu daban-daban, halshe daban-daban, Illar manuhar akan wannan Allah ya gayyata cikin Qur'ani. Na farko Allah ya ce lita'arafu, dan ku san juna. Allah ya yi waɗannan babbaƙu saboda idan aka gansu a san da waɗannan su ne 'yan yanki kaza, ƙabilu kaza ne. Waɗannan Allah ya yi su jajaye saboda me? Saboda a san cewa 'yan yanki kaza ne, 'yan ƙabila kaza ne. Dan in mun ga juna, kowa ya zamanto ya san ɗan uwan shi. In mun ga juna, kowa ya san ƙabilar wani. Amma ba Allah ya yi wannan ba ne dan mu dinga yaƙar junanmu, ko dan wani daga cikinmu ya ga cewa ƙabilar shi ta yi sauran ƙabilu, ko dan wani daga cikinmu ya dinga sukar wata ƙabila yana ganin ai ba ta da ƙima, ba ta da mutunci. Sannan mu sani cewa Allah ya gayi cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi waɗanda suke nuna Allah ya cancanci a bauta mai, suke nuna ƙudurar Allah. Allah ya ce khalqus samawati wal ard, halittar sama da kuma ƙasa. Yace waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Haka aya ce daga cikin ayoyin Allah da Allah ya yi halussan mu ba guda ba. Za ga wannan yana Hausa, wannan yana Larabci, wannan yana Buzanci, wannan yana Zabarmanci, wannan yana Cananci, wannan yana Ingilishi, wannan yana Faransai. Wannan aya ce da ke nuna buwayar Allah Maɗaukakin Sarki. Ba don wai a'a Allah ya yi muna wannan ba ne don mu yaƙi juna ko don mu ƙyamaci juna. A'a, aya ce daga cikin ayoyi na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan Allah ya ce wa alwanikum, sannan kuma ya yi ku launin kuma sha bamban. Za ga wani baƙi ne, a cikin baƙaƙen ma baƙi ne. Akwai wanda kuma za ka kamar café au lait ne. Akwai wanda za ka ganin shi farin mutum, akwai wanda za ka ganin shi jan mutum. Allah ya yi mutane ne haka don wannan ya nuna muna cewa Allah yana da ƙudura da iko, ya cancanci mu bauta mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa lokacin da Allah ya tashi halittar Annabi Adam, sai ya sanya mala'iku suka je suka ɗebo duk wani nau'in ƙasa, da horar ƙasa, da baƙar ƙasa, da jar ƙasa, duk nau'ukan ƙasa da ka sani, Allah madaukakin sarki ya sa suka ɗebo ta. Sannan daga cikin ƙasar, da wadda adda tsauri, da wadda adda laushi, da wadda adda kaushi, duka Allah ya sa mala'iku suka ɗebo. Waɗannan nau'uka daban-daban na ƙasa su ne Allah ya haɗa ya halicci Annabi Adam. Annabi ya ce shi yasa kuke gani daga cikin 'yan Adam akwai wanda yake baƙi ne. Wanda duk ka gani baƙi ne, to ya hito ne daga ɓangaren baƙar ƙasar da Allah ya sa aka haɗa a wajen me, a lokacin da yake halittar Annabi Adam. Wanda kaga ya hito ja, shi kuma ya hito ne daga ɓangaren jar ƙasar da Allah ya halicci Annabi Adam da ita. Wanda ka gani mutum ne mai taurin rai, mai kaushi, to shi kuma ya hito ne ta ɓangaren ƙasa wadda take mai kaushi, amma wa illa asulin guda ɗaya ne, shi ne Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da kai da shi dukkan ku kakan guda ɗaya ne, da mi za ka yi shi alhali kakan ku ɗaya? Da mi za ka yi mai bugun ƙirji alhali kakan ku ɗaya? Da mi za ka yi mai tinƙaho alhali asulin ku ɗaya, shine Annabi Adam da kuma Hawwa alaihi salatu wassalam. Da haka Allah ya ce inna fi zalika laayatin lil alimin. Lalle a cikin wannan akwai wata aya ta Allah mai girma ga mutanen da suke masu hankali, ga mutanen da suke mailmanta, wanda suke da sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya kallon surarku, Allah baya kallon gaggan jikinku, Allah yana kallon zukatanku ne da kuma irin ayyukan da kuke aikatawa. Kasancewar kana ɗan ƙabila kaza ko ɗan yanki kaza ko ɗan launinka yana launi kaza, ba zai sa wannan ba ya baka gidan aljanna. Shi yasa Annabi ya ce faman batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda aikin shi bai shigar da shi cikin rahamar Allah ba na ya samu aljanna, to dangantakar shi ko kabilar shi ko launin shi, wannan ba zai sa Allah ya shigar da shi ba a cikin wannan rahama. Saboda haka ya ku musulmai, kabilanci musiba ce. Wannan cuta zaka isko ta cikin zukatan mutane da dama. Abun ban haushi, ka samu mutum yana kira zuwa ga kabilanci, yana so ya haddasa fitina a cikin al'ummar shi, a cikin ƙasar shi, alhali kuma musulmi ne. Dan kabilanci ya yi muni ga musulmi sama da duk wanda ba musulmi ba. Dan wanda ba musulmi ba, wataƙila za ka iya cewa jahili ne, baya da tsoron Allah, wanda zai iya zamantowa garkuwa wanda za ta hana shi yayi wannan. Amma sai ka samu mutum musulmi ne, wani lokaci ɗan boko, wani lokaci malamin addini, wani lokaci ɗan kasuwa, amma mutum yana ɗauke da wannan guba Ta ainihin ƙabilanci da ƙyamar wani launi wanda ba nashi ba. Duk yadda kake ƙyamar wata ƙabila, baka isa ba ka shahe ta a duniya tunda Allah ya so ta zo duniya. Duk yadda kake ƙyamar wani launi, baka isa ba ka kawar da wannan launin a duniya tunda Allah ya ga damar ya kawo wannan launin a duniya. Shi yasa a cikin hajjin bankwana wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar yadda al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin al-Musnad, Annabi yake ce masa habbai, ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, yana musu wa'azi, yana ja hankalinsu, yace la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa. Wanda yake balarabe ba ya da fifiko akan wanda ba balarabe ba sai da shin tsoron Allah. Wala li ajamiyyin ala arabiyyin illa bittaqwa. Haka wanda ba balarabe ba ba ya da fifiko da daraja akan balarabe sai shin tsoron Allah. In ka yi mutum shine inna akramakum indallahi atqakum. Amma kabilarka, dangantakarka, launinka, harshenka, yarenka, waɗannan ba su bane ma'auni a shari'ar musulunci. Ya kai wa musulmai, yana daga cikin nau'i na musiba da ɓanna wadda kabilanci ke ka a cikin mutane shine zar'ul hiqdi bainal umma. Zaka shimka kyama da ƙiyayya da hasada da ƙyashi a cikin zukatan mutane. Duk wanda yake kiran mutane zuwa ga kabilanci, to yana kira ne zuwa ga musulmi ya kyamaci dan uwan shi musulmi. Shi kuma musulmi baya kyamar dan uwan shi musulmi. Amma wanda yake kira zuwa ga bangaranci, ko yana kira zuwa ga yaran shi, ko yana kira zuwa ga kabilar shi ko launin shi, to wannan yana saka ƙiyayya ne a tsakanin musulmai. Alhali addinin mu na musulunci ya nuna cewa mu ƴan uwan juna ne, mu so junanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu wannan, Alqur'ani ya bayyanar da wannan, har ya kai inda Allah madaukakin sarki yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, musulmai muminai ƴan uwan junansu ne. Kamar yadda kabilanci yana raba kan al'umma, duk inda ka samu kabilanci yana yaduwa cikin al'umma, to zaka isko wannan al'ummar kanta zai rabu. Idan sun ga wanda ba ɗan ƙabilarsu ba, ko da musulmi ne, ya shiga cikin musiba, za ga babu ruwansu da shi. Ko da yana buƙatar a taimaka mai, ba za a taimaka mai ba. Ko da yana buƙatar agaji, ba za a agaza mai ba, saboda ma'aunin a wajensu shine me? Shine ba ɗan ƙabila ta bane. Da haka wannan yana raba kanun musulmai, kuma yana raunana musulmai, kuma ma daɗi akan wannan yana aihuwar da fitinar da Allah kaɗai ya san wanda zai iya kashe ta. Malamai da suke bayani kan rayuwar ɗan adam suka ce akwai nau'i na fitina biyu waɗanda idan suka bayyana cikin al'umma yakan yi wahala wannan fitina ta ƙare. Na farko, fitina ta addini. Duk lokacin da aka ce ga waɗansu mutane suna faɗa saboda addini, fitinarsu a iya kashe ta, a iya sasanta, tana da wahala. Abu na biyu, fitina ta ƙabilanci. Duk wanda yana faɗa saboda launi ne, ko yana faɗa saboda yaren shi, ko yana faɗa saboda ƙabilar shi, iya kashe fitinar shi abu ne wanda yake mai wahala. Da haka bai dace ga musulmi ba, haramun ne akan musulmi ya zamanto kai duk kiranka, abinda kake ƙoƙarin haddasawa cikin al'umma shine ya zaka ka tayar da fitina cikin al'umma. Abu na hudu daga cikin sharrin kabilanci, yakan kawo ci baya a cikin ƙasa, ta yadda idan mutum yana da kabilanci ko ya samu shugabanci, bayan naɗa wani shugabanci ko ya bashi wani matsayi sai ɗan ƙabilar shi. Idan mutum yana da ƙabilanci, shi ke sa a zo nema aiki, ga wani ya cancanta, duk abin da ake bukata yana da, amma tun da ba launin su guda ba, ba zai ɗauki ba wannan aikin ya bashi. Yana kawo cikas a ci gaban ƙasa, ta yadda mutum yana a biro yana aiki, idan ɗan uwan shi ya zo wanda yake launin su ɗaya ko ƙabilar su ɗaya, za ga yana kulawa da shi, zai gaugawar mai abin da yake so. In ya zo ma watakila bai barin shi yayi layi, saboda ɗan uwan shi ne, ɗan ƙabilar shi ne, zai yi mai aiki da maza maza ya sallame shi. Amma wanda ba ɗan ƙabilar shi ba, haƙƙin shi ba zai ba shi ba. In ya zo, ko da ya cancanci a yi mai, ba zai yi mai ba. Kaga wannan yana lalata tahiyar ƙasa, ya lalata tahiyar al'umma. Abu na ƙarshe, duk wanda yake da ƙabilanci to yana faɗa ne da aikin Allah da hikimar Allah. Allah ne ya ga dama ya halicci saura babbaku, saura ya yi su jajaye, saura ya ba su yare kaza, saura suna yare kaza. In ka ce ba ka son ƙabila kaza, to gaya min wane ne ya yi ƙabilar? Allah ne ya yi ƙabilar, kuma Allah ya san hikimar da ya sa ya yi wannan ƙabilar, ya yi wannan yaren, ya yi wannan launi. Da haka idan kana faɗa da wannan launin, da Allah ne kake faɗa.
Idan kana faɗa da wannan yaren ko wannan ƙabila, kana faɗa ne da Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na ƙarshe, uwa musulmai, yana daga cikin lalacewar da ya shigo ma wannan al'umma tamu. A da a wannan ƙasashe namu ba mu san, ko in ce a wannan ƙasa tamu ta Niger, ba mu san ƙabilanci ba saboda siyasa. Amma a yau haukar siyasa tana dab da ta haukatar da waɗansu wanda ba abin da suke gani sai ƙabilanci. Za ga mutum yana kuwa, yana a zaɓuwa ne ya zagi mutane saboda shi, ya ci mutuncinsu saboda shi, ba don komai ba, ba don wai yana ganin yana yi ma ƙasa aiki ba, ba don yana ganin yana da unhwani ga ƙasar ba, a'a, kawai manuwar dan yana ɗan ƙabilar shi. Wallahi mu sani, duk wanda yake goyon bayan wani saboda ƙabilanci, ko ka zaɓi wani saboda ƙabilanci, to ka shirya ma hisabin da za ka haɗu da shi a gaban Allah. Ma'auni na launi ko yare ko ƙabila, sawa'un a siyasa ne ko addini ne ko a zamantakewa ne, waɗannan ba su ba ne abin da musulmi yake lura da su. Abinda musulmi yake lura da su shine wane musulmi ne, ɗan uwana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da cewa almuslimu lil muslimi kalbuniya, musulmi ga ɗan uwan shi musulmi kamar dai gini ne wanda ya shuddu ba'dahu ba'da, sashen shi ɓangaren shi saura yana ƙarfafar da sashe. Saboda yanayin lokaci.